Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. ‘Yan uwa masu kallon mu, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da zuwa a wani sabon shirin da muka saba kawo muku a dukkan ƙarshen mako. Shiri mai suna Duniyar Makaranta Alƙur'ani da kuma Mahaddatansa. Tare da ni mai gabatarwa Kabiru Abdulrazak. Muna tare da wani babban baƙo wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akramakallah, masu kallo za su so su ji cikakken sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Murtada Aliyu Abubakar Dabbagh, wanda aka fi sani da Dabbagh.
Masha Allah. ‘Yan uwa masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za ku ji cikakken tarihin malam tare da gwagwarmayar rayuwa, insha Allahu ta'ala. A kasance tare.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
To, akramakallah.
Na'am.
Masu kallo sun ji cikakken sunanka. Abu na gaba shine za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Murtada Aliyu Dabbagi. An haife ni a garin Gusau, jihar Zamfara, a sabon garin Gusau. Na tashi a ƙarƙashin kulawa ta mahaifana uwa da uba, wanda wannan suna nawa wanda aka na fi shahara da shi Dabbagi, laƙani ne na mahaifina. Kalma ce ta Larabci. So da yawa suna tambaya shin sunan gari ne, sunan gari ne ko kaman challenging da na huskanta a Ɗan Fodiyo da na gama digiri. Can ƙauyuka akwai Dabagin Ardo, Dabagin Kwaɗi da sauransu. A certificate ɗina sai aka sa Dabagi da B guda. Sai da masu bayani ba sunan ƙauye ba ne cikin wannan ƙauyukan. Dabbagi suna ne na mahaifinmu, laƙani wanda Larabci ne, ma'ana mai jimar fata. Ko da muka taso ba mu tarar da kakanmu ba wanda ya haifi mahaifinmu, ana kiransa Garba Dogo, yana jima fata, yana mu'amala da Turawa akan wannan sha'ani. Mahaifinmu ya karɓi wannan aiki. To saboda jimar da yake aka mai laƙami da wannan Dabbagi, mai jima fata. Na yi karatu a Madrasatu Hizbir Rahim Zawiya Gusau tun ina ɗan ƙarami, tun ina tsoron titi ma, da an zo da ni titin Hilin Gunza sai in fasa kuka, sai a dawo da ni gida. Haka dai har na saba. Can na yi karatu na a Zawiya Maulana Sheikh Balarabe. Na sauƙi Alƙur'ani to ina wajajen ɗan shekara 15 za a ci, don an haife ni a 1977. Na bayan kammala sauka Alƙur'ani mai girma da kuma karatun littattafan addini, wanda a tsarin zawiya tun mutum na rauda idan ya zo aji ɗaya akwai tsarin littattafan da za a sa masa tun daga hadisi, misali a ce arba'una hadithan ne, wannan aji za a yi na 1 zuwa 10. Idan ka je aji na biyu za a yi na 11 zuwa 20.
Kenan su ma tsarin
Tsarin ajuzuwa ana bin wannan da Akhdari nan, wannan aji za ku koyi Akhdari da Ishmawi, idan kuka je gaba nan Izziya. To haka dai har zuwa aji uku, ajin Malam Abdullahi Tafki Tara, Sheikh Malam Abdullahi Tafki Tara, ya ga Gwani Sadiq Siddiq, anan na sauƙi Alƙur'ani. To bayan wannan aka mai da ni aji huɗu, dan taɓa zama zuwa aji biyar. To daga nan sai mahaifina ya kai ni ajin hadda Alƙur'ani mai girma. A nan dai zawiyar na haddace Alƙur'ani mai girma a cikin shekara 3. Na fara haddata ta Alƙur'ani a 1990, na kammala cikin shekara 3 a 1993 tare da babban shahararren makarancin Alƙur'anin Dr. Gwani Sadiq Sadiq. A ɗaya rana aka yi mana walima ta haddace Alƙur'ani.
Na abokin karatunka ne?
Na'am, abokin karatuna ne. Na'am, tare muka haddace Alƙur'ani da ruwayar Imamu Warshu a 1993 kenan. Mu huɗu ne aka yi walima a wannan lokacin, da shi Gwani Sadiq, sai Malam Ali Rogo, mutumin Kano ne amma har yanzu yana nan cikin malaman zawiya, sai wani Malam Mu'azu, mutumin Nijar ne, yana Maraɗi, sai kuma ni, tare muka haddace Alƙur'ani. To daga nan dai kuma dama dai ana karatun littattafan addinin, Mun yi tun daga, kamar na ce, tun daga Ahdari ɗin har zuwa aji biyar da muke ɗan Ashir da su Ƙurɗabi da su Risala da sauran duka littattafan addini da kuma har muƙama da duka sauran da su Alburda. Ina da malamai kuma inda nake zauna da su in yi wa'innan littafai har da tafsiri. Daga nan kuma ina sha'awan dama abin da ya shafi ɓangaren boko gaskiya. Tun ina ƙaramin yaro ina kwaɗayi mahaifina ya sa ni firamare. To shi kuma ya fi son ya ga sai na haddace Alƙur'anin, kuma na ga amfanin haka. Da na haddace Alƙur'ani sai zamto ilimin bokon ya zama ya mun sauƙi. Har na haɗu da Center for Islamic Studies Sokoto, wanda na yi certificate a can na shekara 2, kuma na jona diploma da su 2002 to 2005. Daga nan kuma sai na samu haɗuwa da Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, inda na yi digiri na BA Arabic a shekarar da na ci musabaka ne ta ƙasa. A lokacin na samu admission a Usman Dan Fodio University, wanda through DE form na samu wannan admission. Idan haka 200 level aka bani, shekara 3 na yi.
Masha Allah.
Yawwa, na zuwa 2000 na kammala digiri.
To masha Allah, Allah ya sa albarka.
Amin, amin.
Matsayinku na mahaddata Alƙur'ani, to na san akwai bayani in an zo ɓangaren abin da ya shafi musabaka.
Na'am.
'Yan uwa za su so su ji ya aka fafata, wane nasarori aka samu.
Na'am. To alhamdulillahi, musabaka kam alhamdulillahi nasarorin da aka samu kuma kamar da na faɗa, mun haddace Alƙur'ani a 1993 inda Gwani Sadiq da sauran abokan da muka kammala, kuma mun fara musabaka a 1994, wanda a lokacin shi Gwani Sadiq aka ce zai je a matsayin zai wakilci Gusau Local Government hizib 60, ni kuma hizib 40. To haka aka kakkasa mai duka abokan karatu ma wannan shekarar muka fara. Muna under Sokoto lokan karatu ma wannan shekarar muka fara. Muna under Sokoto lokacin. Muka je Sokoto a lokacin, ban mantawa, a sadda na hizib 40 da muka je Sokoto na uku ne a wannan shekarar. Da aka dawo shekara ta biyu, 1995 kenan, muka sake zuwa, na zo tun a nan Gusau, da aka yi ta nan, na zo na ɗaya, muka je can na zo na biyu a hizib 40. Haka shekara da ta dawo, don haka da ni aka je musabakar da aka yi a Kaduna a 1995 kenan. Lokacin muna wakiltar jihar Sokoto ne, don ba a yi Zamfara State ba a lokacin. Shekarar ta dawo 1996, duk ina ruwayar Warshu ne. Gwani Malam Sadiq shi da shekarar nan ya canza koma ruwaya Hafsu. To ni kuma sai a 96 sai na juya ruwayan Hafsu. Shi ma a sadda aka yi wannan ta Gusau Local Government, sai na zo kuma na uku a wannan lokacin. To kusan duka abokai ne da muka zo da ni da Dr. Arabi da Dr. Jamil Yahaya. To da za a je musabakan, tuma al'ada na ɗaya da na biyu ke wakiltar local government. To da muka je Sokoton sai na wakilci, na shigo ƙarƙashin Maradun Local Government, sai na koma hizib 60 kuma na koma ruwayan Hafsu a wannan lokacin. Don gudun kada mu sake haɗewa duka ga mu abokai da ni da Dr. Arabi da Dr. Jamil Yahaya. Sai na ƙetara hizib 60, sai muka haɗu tare da Gwani.
Dr. Jamil Yahaya wannan da ya karatu Madina.
Shi fa wanda ya karatu Madina, ai abokin gwagwarmaya na musabaka. Yawwa, to sai Allah ya ban nasara kuma a wannan shekarar ce na zo na biyu, Gwani Sadiq ya zo na ɗaya. A wannan shekarar ne muka je Abuja a 1996, a shekarar da aka yi jihar Zamfara ma. To a lokacin ne ya yi na ɗai a ta ƙasa da aka je. Lokacin ni ne masa na biyu a ta jiha. To daga nan dai babu lokaci ƙurarre ne ko? Haka ne muka ta gwagwarmayar musabaka. To daga nan sadda aka ƙara musabaka, mun dawo daga Abuja, mun kwana Kaduna, da safe mun shigo yankin Zamfara, sai muka ga ana ta ɗaga mana hannu da moful da mutanen gari, mun san abin da ke faruwa ba. Ko da muka zo tsaye muka ce me yake faruwa, aka ce an yi jihar Zamfara, ba kuwa labari. To daga nan dai sai aka kai mu Sokoto. Dama al'ada ce da aka dawo sai an wuce Sokoto sannan muka dawo. To shekara da ta dawo 1997 sai zamto Zamfara ta fara musabaka. A lokacin na yi hizib 60 a wannan shekara. To haka dai ta yi hizib 60 na shekara kaman huɗu ko biyar ina wakiltar jihar Zamfara hizib 60. Na wannan shekara a Abeokuta aka je. Kafin in zo ga wani bayani da zan faɗa gaba insha Allah. A shekarar 1999 Adamawa, 2000 a Kwara State, wanda na zo na biyu.
A musabakan da aka yi ta ƙasa a Ilori 2000. Daga nan kuma sai Sokoto 2001, sai Zamfara 2002 a lokacin Yarima. To daga wannan lokacin ne sai na yanke sha na sha Dr. Sadiq cewa ina son in koma tafsiri, ya ce hakan yayi. To wannan shekarar ne na fara tafsiri a 2003, ban manta muka je Nasarawa. Na shida na yi a wannan lokacin. Shekara ta dawo daga Nasarawa sai kuma Yobe. A Yobe na zo na huɗu, 2003 to 4 ne. Shekara ta dawo 2004 to 5 a Birnin Kebbi, shi kuma na dawo na biyar. Sai a Kano. A Kano, to kafin a je ta Kano akwai wata musabaka da embassy ke shirya, wadda wannan Abdullahi Marafa gwarzonmu na bana a Zamfara ya je kafin wannan, ya tafi ya yi nasara. To ni ma wannan shekarar sai Ta daɗe gaskiya.
Kenan musabakar ta daɗe.
Don wannan ko jiya na duba certificate na ga wadda na yi ɗin a 2005 ita ce ta biyar a wannan lokacin. To sai muna ana training ɗinmu a jihar Zamfara, ana shirin zuwa Kano ta ƙasa. Sai shugaba Malam Yusuf Abdullahi Mafaraci ya kamata mu a jarraba mu, tunda mu za mu wakilci jiha, sai mu je wannan ta ambasi ɗin. Allah cikin iyawarsa na je na yi na ɗaya a musabakar ambasi da aka yi Abuja. Aka dawo Kano, to sai ga Allah cikin ikonsa kuma sai na dawo na biyar. To haka dai muka ci da gwagwarmaya, sai da shekara ta dawo a 2006 wadda aka gudanar a Bauchi, nan ne Allah ya bani nasara na yo na ɗaya a musabakar ƙasa da aka gudanar a wannan shekara a matakin 60 da tafsiri.
Na'am.
Na'am.
Wanda wannan matakin ya ba da dama aka je ta
Wannan matakin ya ba da dama je har ta duniya. A can ma na yi musabakar 60 da tafsiri, na zo na huɗu a wannan shekara a wannan mataki, alhamdulillah.
Masha Allah. An yi gwagwarmaya. To Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Na san idan aka ana bayanin nasarori a rayuwa, ba a rasa ƙalubale nan da can kafin mutum ya cimma nasara. Ko wani ƙalubale an ka huskanta nan da can kafin a cimma wannan nasara da ake?
To alhamdulillah, ta rayuwa duka cike take da ƙalubale, amma kuma sai haga ya zo ya wuce da aka yi haƙuri, musamman mumini da imani da ƙaddara khairiha wa sharriha. Ƙalubalolin suna da yawa, amma tunda muna gefen musabaka ne ko banda wani sha'ani wanda ya wuce na Alƙur'ani, ƙalubalen da na huskanta a shekarar 1997 da aka yi jiha. Na zo mai musabaka da abokina na ce ma Dr. Jamil Yahaya, wanda ya yi digirinsa a Sudan. To da mun saba yi tun hizib 40, yana yin na ɗaya, ina yin na biyu. To a wannan shekara sai na yi na ɗai a musabakan jiha, ya yi na biyu. A lokacin Jebi Yakubu ne, ban manta. An gabatar da musabaka, an faɗi sakamako, an bani na ɗaya. Ban manta a gaban shugaban Malam Murtala Hizbur Rahim Zawiya, Allah ji kansa, shine babban bako a wannan lokacin. To kuma sai aka kira a wannan lokacin a taron fa gaban su, gaban gwamna ake cewa ba ni ne na ɗaya ba, na biyu na yi. To gaskiya na samu damuwa, amma kuma dai sai na mamma Allah lamarinsa, in dawo da kyautar na ɗai in ba da wanda ya na ɗaya a bani na biyu. Ban damu ba, na dawo da ita aka ba abokina man Jamilu Yahaya.
Gaban jama'a aka yi wannan?
Gaban jama'a a cikin hall ɗin. Har mutane mamaki, bayan an tashi muna wajen da Dr. Jamilu Yahaya muna tattaunawa muna dariya, suka ce ya za ka ce ai wannan ba ruwanku, wannan aboki na musabaka kuma muna tattaunawa kan sha'anin Alkur'ani ne. To kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne. To amma da na mayar ma Allah lamarin, na yadda kewa zan zo a na biyu ma. To yan uwa suka yi ta bada shawara, tunda ina da alaka da Birnin Kebbi, yan mahaifina na can, nikan je Birnin Kebbi, to in je tun da Kebbi ba su yi musabakan jiha ba, in je can in yi. Na shigo ƙarƙashin local government ta Koko, garin su Gwani Imam Sadiq Sadiq. Kuma don haka da na je su kuma a sadda wani kalubalen kuma da na cimma wancan, su a jihar Kebbi akwai wanda suke son ya yi masu na ɗaya a jiha ɗin a hizib 60 ne lokacin. Ni kuma na je a matsayin bako, duk da su manyan musaka sun san ni a matsayin ɗan Zamfara. To ka ba ƙaramin ƙalubale. Ina karatu, Allah cikin ikonsa na samu danja biyu, wanda suke son ya masu na ɗaya a Kebbi ya samu danja takwas, kaga ba za a haɗa ba. Na gama karatu ko na fito waje sai na ji hayaniya, ba mu yadda mun san shi, kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Haka dai na ban ma Allah al'amarin sa. Da aka zo rufe musabakan ma aka ce matakin mu ba za a faɗa ba saboda akwai wasu 'yan gyare-gyare da za a yi. Mutane suka tada hayaniya, aka ce ku bari sai abin nan. Allah cikin ikonsa Malam Ali Bunza shine coordinator a lokacin, Allah ji kansa ya rasu, da Malam Mansur shugaban musabaka suka sami ni har masauki, suka gwada mini cewa ga makin da na samu akwai tserewa har uku tsakanina da wancan, da haka ni ne na ɗai, in koma gida in shirye-shirye in dawo. To wani ƙarin ƙalubale, abin da yasa na kawo wannan suna da yawa, amma dai shine ya fi cike da ƙalubale. An zo ana gab da fara musabakan ƙasa, za mu je Ogun ne a lokacin, Ogun 97. Kebbi sun turo mana za mu je kamfin training da ake yi Kafin mu wuce nan kuma a Gusau mun fara yi a matsayina na biyu. To a wannan shekarar ne ɓangaren Izalar Jos Ismaili, a wannan shekarar ne sai suka jaye, suka daina musabaka tare da Jami'ar Dan Fodiyo. To kuma abokina Malam Jamilu Haya wannan ɓangaren yake, ɗalibin Malam Abdullahi Dalla Dalla ne. To haka tunda sun jaye, Zamfara ba ta da wakilcin ɗan hizib 60. Ni kuma har na wanke kaya na zan yi guga, gobe zan wuce Kebbi. Kwamitin musabaka lokacin ƙarƙashin jagorancin Sarkin Fawa Malami, Sarkin Fawa Bawa ne ko? Shine tare da su Malam Alhaji Aminu Makaranta da su babanmu Dr. Atiku, su ne kwamitin musabaka. Aka koma har wa yau a Zawiya aka sami shugaban Hizbur Rahim Malam Murtaza, aka ba shi haƙuri akan abin da ya faru, kuma haka gaban shi aka yi wannan abin lokacin. To Allah cikin ikonsa sai ya rubuta takarda zai aika can birnin Kebbi ga shugabannin musabakar Kebbi, ya ce kwamiti su tada mutum a aika a ba su haƙuri, wancan da su suke son ya hau masu ya naɗai shi ya yi, ni kuma sai in tsaya a nan Zamfara.
Shikenan.
Eh, to kaga sai wannan ƙalubalen ya wuce, alhamdulillah. Kalubalen suna da yawa, yaj'al lahu makhraja, kuma hakan sai ya zama alkhairi.
Yattaqillaha yaj'al lahu
Wallahi to yana cikin kalubalen dai da aka dan huskanta, wanda suna da yawa dai babu lokaci, amma dai albarka Alkur'ani, duk kalubalen da ya zo wa mutum ya rungume hakan, kuma sai ga Allah ya mai da abun ya masa mafita.
To alhamdulillah, daga ƙarshe Akwai matasa masu tasowa bisa ga wannan hanya ta musabaka.
Na'am. Na'am.
Wane irin shawarwari za a ba su?
Na'am.
Su ma za su fuskanci irin wannan matsalolin.
Na'am.
Wace irin shawara za a ba su domin su ma su ga sun cimma nasara a yaransu?
To alhamdulillah, kafin wannan, cikin tambayar ka ta ɗazu ka faɗi ƙalubale da nasarori.
Na'am.
Ban faɗi nasarorin ba, akwai lokacin nan faɗa ko kaɗan ne?
Ba matsala.
Daga cikin nasarorin gaskiya waɗanda nake alfahari da su ba su fi a ƙarƙashin dai wannan Alƙur'ani, a ƙarƙashin musabakan nan, nasarorin da na samu suna da yawa, amma da na fi alfahari da su su ne kujerun hajji da na ta yawan samu a lokacin da ina musabaka, musamman lokacin gwamnatin Alhaji Ahmad Thani Yariman Bakura. Idan zan lissafa ma, na samu kujerar hajji ta kai kujera sha wani abu. Tun idan na yi gwarzon shekara a bani ɗaya, wata ran a bani biyu. Akwai sadda aka bani, Yarima ya bani kujera huɗu, ni da mahaifina da mahaifiyata da malamina. Mahaifina ya karɓa zai tafi, malamina ma ɗan sharu ya karɓi ɗaya. Mahaifiyata ta ce idan zan yadda da Allah mahaifinta ya tafi saboda shekaru sun ja. Na ce ai kujera kice wallahi duk yadda kika yi da ita. Ta ji daɗi. Na ce zan faɗa masa. Na faɗa ma tsohon nan kakana, Allah ji kansa, Malam Idris. Sai ce kuma da gaske za a tafi? Sai na ce za a tafi, a kwantar da hankali. Sai ya fashe da kuka. Sai na ce kar ka manta duka albarka Alƙur'ani ce, saboda lokacin da na fara hadda Alƙur'ani shine mutum na farko da na je na faɗa masa an sani hadda, babanmu ya sani hadda, ya sau Ƙur'ani sabo ya ce in dinga yi da shi. Wallahi da shi na dinga rubutu, da yake da allon muka haddace, har na haddace Alƙur'ani da wannan Ƙur'anin da kakana ya siman. To kaga wannan, na ce kaga albarka Alƙur'ani kenan. Wannan shekara muka tafi tare da shi. Wata shekara sai na samu kujera ɗaya, sai mahaifiyata ta tafi. A shekaran da na yi na ɗaya a musabakan Bauchi kuma Yarima ya sake bani kujera huɗu da hawayo da ni da iyayena da malamina ko. Yawwa, to don haka shi mahaifina ya tafi, kuma na samu kujera ɗaya bayan wucewa wacce na ba mahaifiyata ta tafi. Mahaifina sai ya ce in bar ma kanansa Malam Ibrahim na Gwango, Allah ji kansa, shi ma ya rasu ya tafi. Mahaifiyata kuma ta ba yayarta ta tafi. Haka ni ma malami na kuma Malam Abdulaziz shi ma ya tafi. Kaga to haka alkhairin ya ta gamewa, yana cikin nasarorin da bana manta da su, alhamdulillah. Kuma umrori ma ba a sanadiyar Alqur'ani falali, iyaye na, mahaifina, mahaifiyata, mahaifinta, yayatta, kanan mahaifina, ga sunan dai.
Malam, ban gada in yanke ka.
Iya.
To me yasa daga baya bayan nan na ji cikin alherin da aka samu akwai kujerar aikin hajji har a baka, a ba malami, mahaifi ya samu, mahaifiya ta samu. Mi ke faruwa wannan lokacin ne ya zamanto ba a san kowa ba sai ɗan takara kawai? Wasu lokaci ma shi ma ɗan takaran sai ya irin halin sa, malaman sai a mai da su
sai a mai gaskiya ito ka san yanayi yakan zo da kuma kowane gwamnati ko kuma kowane kwamiti da nashi yanayin tsari da yake zuwa. Wanda alhamdulillah wancan lokacin gaskiya an fi raja'a gaba da kujerun hajji saɓanin motoci. Haka wancan lokacin baka ji na ce ma na samu mota ba, inda a musabakan jiha ce ban samu mota ba, ban taɓa samun mota ba dai sai dai mashin. Sai a musabakan ƙasa da na samu mota har guda biyu, da Chevrolet da Picanto. To a wancan lokacin an fi ba da kujerun hajji, shi yasa za ga an yalwata su hakan. Shi kuma wannan lokacin sai to an fi ba da motoci. To idan aka an ba dan takara mota, sai zama to kila kujerar hajjin zai samu ɗaya ne. Don lokacin da nake faɗa ma, bayan gwamnati ta ba da kujerar hajji, Akwai Mai Buhu Gumi, Allah saka masa alkhairi. So biyu na samun kujerar haji ga lokaci yana jagoranta wani kamfani na Ansar Travel Agency, shi da wani shiga Malam Kabir. Kujera ma da na ba mahaifiyata daga gare shi na samu. To sai a samu wannan ya kawo, wannan ya kawo, akan samu haka. Amma kamar yadda kai magana cewa sai a manta da malami da makamantansu, wannan korafi ne wanda yake alhamdulillah yanzu kwamiti da kuma shi ita kanta wannan masarauta ta Gusau, na ga sun yunkuro akan kulawa da duk abin da aka ba ɗan takara, shi ma mahaifi malami za a kula da shi akan wannan. Muna fatan insha Allahu za a zartar da wannan al'amari kuma alkhairin zai game. Kuma dama kamar da aka cewa shi albarka abun gan musabaka, ka ba malaman ka da yan uwa da masoya su yi ma addu'a, yafi ka kammale kai kaɗai ka yi sha'anin gabanka. Shawarwarin da nake son in ba ga yan uwa na mahadatan Alƙur'ani, tun farko a sani dai wannan a yi shi ne ibada dan Allah, ce an haddace Alƙur'ani. Sai da muka fara hada Alƙur'anin nan, ban ce ba a musabaka, mu a dai ɓangaren mu ba ma shiga musabaka lokacin da malaman mu na ba sun shiga, daga baya aka daina saboda wasu 'yan matsatsalu, kuma daga baya alhamdulillah aka ci gaba. Dan haka a sanya ikhlasi kuma a yi mu'amala da kowane mahaddacin Alƙur'ani, bal tun daga malamai da 'yan uwa da masoya, a yi mu'amala da su mu'amala ta irin mahaddacin Alƙur'ani. Abin da ke burge ni a sha'anin musabaka, abin da aka ce nasara, babban nasara da aka yi ga musabaka, bancin jawo hankalin matasa 'ya'yan musulmi a wurin kyautata hadda Alƙur'ani da kyautata karatunsa, to shine haɗin kai. Wallahi ban ga abin da ke haɗa kan musulmi irin musabaka. Idan aka haɗu baka jin an yi maganar wani bambancin ra'ayi, ɗariƙa ko Izala ko haka. A lokacin da muke malam, za mu dinga mu'amala, wannan su je gidan wannan, mu je Rabi'a, na Rabi'a su zo Zawiya, a je a kai ziyara, abin zashawa. Kuma har yanzu muna akan wannan. To wannan masu tasowa, 'yan uwana ɗalibai, idan aka riƙe wannan yamto Qur'ani nan ne ya haɗa ana zumunci, to insha Allah abun zai ɗore. Wanda dai fatan ake a gudu tare kuma a tsira tare.
Masha Allah. ‘Yan uwa masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai mu haɗu a wani satin insha Allahu ta'ala. Kafin wancan lokacin muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ba sai na ansa ba.